Mai kyau a guri za a ga gurbinsa. To wai ya zo wani yayi ake wai ma zo wai kai ne MC, sai mutum ya zo sai ya canja wa taro bayani da bakinsa. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, headquarter Abuja, akwai ta? Ya ɗan buga ya buga, sai wani ya ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, headquarter Kaduna, akwai ta? Duk sai suka yi ta faɗan wannan, wai sun sami MC munafiki. Wasu abin da ba sa so kada ce a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya shi ya kafa Izala.
Allah.
Jama'a, ko kun san a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi ya zo Hajj Jos, ya duba jikin ma Sheikh Ismaila Idris, babban ɗalibinsa, ya ce kai ɗana na fari. To ya za ku yi da wannan gurin? To wace za a ɗauka, headquarter Abuja ko headquarter Kaduna? Kai mugun MC maƙaryaci. Headquarter Jos ɗin nan akwai shi a rubuce hatta a takardar da aka bayar ko babu?
Allah.
To su kawo ita Kaduna a gani.
Allah.
To da Allah, mu inda duk haɗin kai yake, to muna da ƙa'ida guda, shi ne akan gaskiya. Wanda ya ce ‘yan tawaye ne suka kafa Izala nan, gaskiya ce? To a gyara gun. Wannan taro ya yi kyau, mun goyi bayansa. A gaya wa mutane gaskiya. Allah saka wa Sheikh Ibrahim Khalil, ya ce in kuna son a gyara, ya ce to a karanta littattafan da Shehu Usman bin Fodio ya bar mana. A cikin littattafan Shehu Usman bin Fodio akwai inda za a nuna gurin da aka zagi Alƙur'ani? Yanzu wanda muka yarda shine shugaba ya kafa daula ta Usmaniya, muna jin tsoron a karanta littafin Sheikh Usman bin Fodio kowa ya ji? To me yasa ake zagin Muhammad Awal Triumph? Triumph take ko ina?
Lawa.
Lawal, wai dan me ya karanta musu littafin su, wai Jawahir Ma'ani, wai ya bar musu? To an bar muku, ku zo ku karanta a ji. Kai Malam Lawal, Allah ya ɗaga darajarka.
Allah, gaskiya.
An tsaye da kai, an sa maka wa'azin da dukkan mutanen shura na Kano suka yi adalci, suka sa wa'azin kowa ya ji. Ya ce kai Malam Lawan Triumph, kai wannan wa'azi? Ya ce tabbas ni na yi.
Allahu
Ya ce kuma ina kai. Ko ya ce ya janye? Daga can sai eh to ai ma mun san wannan gurin. Kun san wannan gurin? Eh to me yasa kuka turo yan giya su da kyan? Sun ce wasu ma ai sun san gurin. Ya ce to in kun ce ahli suna ne ba kwa so, to ga maganar sufi dan uwanku. Ya ce kuna wa annabi ƙarya a rawan maulidi. In ya karanta sai ya ba shugaban zama ce gashi.
Subhanallah.
In ya karanta sai ce wa shugaban zama gashi. In ba a yi ba a ce ba a yi ba.
An yi tabbas.
Ko kuma to me yasa ka faɗa a wa'azi? Ko ma a fili kuka faɗa. Ya za ku faɗa ni ku hana ni? Ni ma na da yanci.
Saka mada.
Jama'a, wallahi tallahi, saboda goyon bayan wannan taron suka aiko min takarda. Allah ya saka wa wato tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari da alheri.
Amin ma.
Allah ya saka wa wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro
Alhaji Nuhu.
Alhaji Nuhu Ribadu, Allah ya saka masa da alheri.
Amin malam.
Allah ya saka wa Alhaji Shehu Buba.
Amin. Sanata.
Sanato Shehu Buba, yaron amini na Atiku.
Allahu akbar.
Allah saka musu da alheri.
Amin malam.
Wala sun taka rawa mai kyau don a yi wannan taron, don a haɗa kai, To ni ƙarawa da nake muku, ku ce akan gaskiya.
Allah Allah.
Ko kun haɗa kai kawai ya isa? Ka ce a haɗa kai kawai, sai ce maka ai ɓarayi ma da kidnapper su ma haɗa kai suka yi, suka hana ƙasar su zama lafiya. To haɗin kan yan kidnapping yayi?
Bai yi ba.
Haɗin kan ɓarayi yan fashi yayi?
Bai yi ba.
Haɗin kan bandit yayi?
Bai yi ba.
Haɗin kai akan ƙarya yayi?
La.
A haɗa kai akan gaskiya.
Allah saka.
To sun aiko da takarda ofis ɗina, sun ce sun bani mutum 50.
Allah.
Aka kawo min takardar, na yi sallah ta magariba da isha a masallacin gidana. Sai na zo na kira masu rubutu. Ina jin bai kai minti 20 ba na ba da sunan mutum 50.
Allah.
Kuma ni mutanen da na bayar a minti 20 ko 30, wani daga Enugu na ɗauko shi.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Wani daga Lagos na ɗauko shi. Wani daga Sokoto na ɗauko shi. Wani daga Abuja na ɗauko shi. Wani daga Kebbi na ɗauko shi. Wani daga Kano na ɗauko shi. Wani daga Ningi na ɗauko shi, jihar Bauchi. Dukkan na tare da ni da yake an karantar da mu, ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ba wanda bai je ba sai mai larura. Daga cikin masu larura akwai Madu Mustapha, ran da ake taron yana Malaysia.
Haka yake, ƙwarai kuwa malam.
Zai iya tasowa ya zo?
A nisa.
Ran da aka yi taron ni ina barikin, ina gindin akwati.
Akwati, ƙwarai.
Na je na yi wa'azi a gurin. To a musulunci akwai wakilci ko babu?
Akwai malam.
To ni na tura mutum 50.
Allah.
Kuma da aka je, su masu gabatarwa sai suka ƙara min mutum shida. Duk 56 nawa sun je.
Alhamdulillah.
Ko ba su je ba?
Sun je, mun gan su.
To da ba da'a za su?
Ba za su ba.
To da za a yi adalci, sai a ce to kowa ya tashi ce daga ina yake, ana rubutawa.
Haka ne.
A ga wanda suka yi da'a, a ga wanda ba su yi ba. Kowa ya yi bubu. Ya kamata a yi tsarin shugabanci, a yi shugabanci, a yi zaɓe, a yi zaɓe, a yi shugabanci. Ba ɗa'a, me za ku yi? Ku taho mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Wallahi ana iya gane malami na Allah ne akan bin doka Allah da ya ce wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
وقل اعملوا فسيرى الله ورسوله والمؤمنون.
Akwai wannan alqur'ani.
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Jama'a, wannan aya alqur'ani ce. Allah ne ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mu al'ummar musulmi, gidan duniya gidan aiki ne. Gidan duniya ba gidan zaman kashe wando ba ne. Waƙul imalu ya Rasulullah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi, ka ce wa musulmi ku yi aiki.
فسيرى الله.
Fasayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna ya ga kun yi aiki, ya karɓa, ya ba da lada, ya ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna firdausi da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Amin malam.
A Islam akwai aiki ko babu? Na gaya muku, a Abuja ya fi so kam muna karantar da ɗalibi namiji da ɗaliba mace a makarantun rainon yara da makarantun ibtida'iya firamare da makarantun sakandare da kwalejoji na mu'assasa da na sakandare ɗin, mu karantar da karatun addinin musulunci da na boko da lissafi da ilimin noma, geography. Muna karantar da mutane a yanzu hakan nan mun kai kusan mutum miliyan 8.
Allahu akbar.
Maza da mata. A kutu na faɗa ko a bayyane?
A bayyane.
To da DSS da kowa da kowa na mutanen education, ku bi diddigin magana, ku zo makarantun namu, ku bincika ɗaliban, ku ga akwai ko babu.
Akwai su.
Da aka ce in tura mutane 50, na tura ko ban tura ba? Suna nan ko babu su? Yawa, a ga aikin mutum. Ka ce ɗan kai ɗan Izala ne, a duba ƙasa, ina makarantarka, ina masallacin da kuka gina? Ni a yanzu tsaye wannan da nake, tun da muka sha wuya mu al'ummar musulmi akan sharrin World Health Organization, WHO, suka zo suka kulle duniya, suka ce corona, na ce ƙarya suke. Daga ranar yau shekara 5 na kafa ɓangaren kiwon lafiya Jibhar. A yanzu na da asibiti sama da 25 a Najeriya.
Allahu Akbar.
Ku je ku duba. Shi na kawai sai mu zo mu zauna ba ma aiki. Ba kai aiki ba, ka ce kafiri ne zai je ka yi rigingine yana jin haushinka. Ai ga sarkin su nan a gani. Kafiran Isra'ila, musulmin Gaza da na sauran duniya guda nawa suka kashe? Kafiran Amurka baƙar fata nawa suka kashe? Da Allah ya nuna musu abin da suke yi ba daidai ba ne, sai ya ɗauko baƙar fatan da ba sa so, sai ya sa Obama ya zama shugaban ƙasar Amurka. An taɓa yi.
An yi haka.
Obama jar fata ne? Barbaran yanyawa ne? Baƙin fata ne ko ba baƙi ba?
Baƙi ne.
Daga wace ƙara? Afirka.
Afirka.
Daga wace ƙasa? Kenya. Danginsa da kakanninsa musulmi. Aka tura shi, tsautsayi ya kama shi, ya ce shi gashi ya canja addini. Allah ka keɓo bayi. Ko ba a yi ba? To ku Amerika da kuke kashe baƙar fata, to a tarihin Amerika Obama baƙi ya mulke ku. To waye bashi? Dan Allah mu mutanen Afirka mu daina raina kanmu. Gashi nan suna da rainin wayo. Mu da muke da zinare a Najeriya, muke da kwaranda a Najeriya, muke da kuza a Najeriya, muke da azurfa a Najeriya, muke da goran ruwa a Najeriya, a Nijar. Wai mu ne talakawa, wanda ba shi da shi ne wai shi ne mai kuɗi. To Ingila fetur ɗinta da na Najeriya, wa ya fi yawan fetur? To ya kai su ne masu kuɗi, mu ne ba mu da shi. Da Faransa da Najeriya, waye da gold? Da Faransa da Nijar, waye da gold? Ya aka yi Nijar ce talaka, Faransa ce mai kuɗi? Akwai sata. To amma jama'a, komai nisan dare fa.
Dare zai waye.
To kada kake raina mutanen Nijar, sai ba su kaza ba, suka ce Faransa fata ki babu gulmu. In ba a yi ba, ku ce ba a yi ba.
An yi haka.
Lokacin da yake irin yan bokon banzan na marasa ilimi, wa zai iya taɓa Faransa? Sai Nijar ta ce kuma da munafukan banza. Suka ce ba za su fita, suka ce wallahi kun san mun san ku, kun san mu. Idan ba ku fita ba nan zuwa kaza, ku zauna ku gani. Sun gudu ko ba su gudu ba?
Allahu Akbar.
Kuna nuna muku, kuna ce yana demokaradiyya, ƙasa biyar wai ita ce take da daman hawa kujerar naƙi, wai a ciki ba ɗan Afirka. Mu ne da gold, ban da mu a tsaro. Mu ne da fetur, ban da mu a tsaro. Mu ne da yawan jama'a, ban da mu a tsaro. Kai, wannan rabo baya da kyau. Bahaushe da aka ma rabon wuru-wuru, in ji wanda ba su iya Hausa sosai ba. Wai kura ce aka ce, to ke kura zo ki rabo. Sai ta ce to ga na kura. Za ka ce ɗaya. Sai ta ce ga na burungu. Aka ce bi kuma sunan burungu me?
Kura.
Yawa. Sai ta ce ga na aljanar dare. Duk waye wannan? Kura. To haka ake mana, ga na burungu, ga na aljanu, aljanar dare, ga na kura. Duka ita ce. In ba rashin kunya ba, ya za a zo a ce ba?
Bayelsa a Najeriya, population ɗin unguwar Rogo ya fi na Bayelsa.
Haka yake. Ƙwarai.
Amma Bayelsa tana da sanatoci uku. Kano mai ƙananan hukumomi 40 da Ita ma sanatoci uku.
Da huɗu.
Amma fa demokradiyya. Majority carry the vote. Amma mai local government 44, sanata uku. Mai tara a kan ruwa, ita kuma ita ma sanata uku. To shi yasa kuka ga suna ta zagi na. Ko na ce, ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni musulmi.
Allah.
Wallahi na yarda da musulunci.
Mu ma haka.
Alaran ma fa.
Mun yadda da musulunci ba.
Muslim, Muslim.
Allahu Akbar.
Wai akwai zaɓe a Najeriya da ƙuri'a ko babu?
Kai malam.
Ni musulmi ƙuri'a ta nawa?
Ɗaya.
Kirista ƙuri'a sa nawa? Wanda ba musulmin ba, ba kirista ba, ƙuri'a sa nawa?
Ɗaya.
Ƙuri'ar namiji nawa?
Ɗaya.
Ƙuri'ar mace nawa?
Ɗaya.
To shine dan na ce Muslim Muslim, namu ya namu, ku zo mu zaɓa, shi kake zage ni. To wancan na san zai zage ni. To kai da kake janjaba sallah ka zage ni, wace irin sallah kake yi ne?
Allah.
Ashe musulmi musulmi ne kai, ina ce musulmi ne, ashe musulmi musulmi ne. Wallahi maganar Muslim Muslim ɗin nan, ni dai ba da wasa nake ba.
Allahu Akbar.
Ku gyara ƙuri'a.
Insha Allah.
Mu fito ranar zaɓe.
Insha Allah.
Matasanmu, ku je ku yi rijista. Na yaba wa gwamnatin Muslim Muslim wacce a yanzu Bola Ahmad Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya. Ga tambaya: kafin zuwansa sai 'ya'yanmu su yi karatu, sai a ce sai sun bi ta JAMB. To Bola Ahmad Tinubu ya ce ba magana JAMB, kuna cutar 'ya'yan talakawa. Ya mana mai kyau ko mummuna? Bara yanzu ni kaina da zan shuka wake sai da na sayi buhu ɗaya 200,000.
Ƙwarai ka faɗa.
Yanzu ma haka ne. Bara masara 100,000 ko 90, yanzu fa lokacin mulkin wa? Muslim Muslim, Bola Ahmad Tinubu, flag bearer na Muslim Muslim. Ba ka so ka faɗi naka. Kun riga ni ma faɗa, kun ce Christian Christian, na ce ba ruwan kun yi daidai, naku ne, amma fa ba za ka hana ni nawa ba. Ko dai na faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kun ce dai na faɗa, ba zan daina ba.
Allahu
Ba don ku nake faɗa ba, ba don Tinubu nake faɗa ba, ba don wani nake faɗa ba, don Allah nake faɗa. Allah ya ce inna dina inda Allahi al-Islam.
عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Daga ma lokaci ya yi nisa, kun san da sauran ƙarfin.
Allahu Akbar.
Yawa, to ina amfani da wannan lokacin ina yi wa ɗaya daga cikin wakilanmu, Malam Murtala, sauran bakona na yawa, Sanata Ahmad Aliyu Wadada, sarkin yaƙin Keffi.
Wadada.
To ka shi ya fi ma iyawa. To ya zo.
Allahu Akbar.
Jama'a, da ba musulmin muka zaba ba, duk da shi za mu yi juma'a. To musulmi, banda shiga coci.
Allahu Akbar. Gaskiya.
Kowa ya shugaban ƙasa, banda mu a shiga coci.
Allahu Akbar. Gaskiya.
Kiristoci, ku musulunta don ku shigo masallaci, banda kafiri a shiga masallaci.
Allahu Akbar.
Haka yake a Islam.
Tabbas.
Wanda zai bar nasa musuluncin dan siyasa, to shi daban, mu daban.
Lafiya.
Banda shiga coci mu musulmi.
Jama'a, ƙuri'a ta ɗan arewa daban take, ta Bayarabe daban, ta ɗan arewa daban take, ta Inyamuri daban. To wai Osun musulmi su nawa bisa ɗari ne a jihar? To mu ce 70%. To idan majority carry the vote, waye zai zama gwamna? To don haka ma gwamnan su musulmi ne. Ya aka yi Lagos, Turawa mulkin mallaka sun zo sun tarar akwai makarantun allo na Alkur'ani a Lagos sama da 1000 kafin zuwan Turawa mulkin mallaka.
Haka yake.
Wai a yanzu Lagos ba musulmi ne? Waye fi yawa?
Musulmi.
Waye gwamna? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai, ku je ku bincika, watakila ku ne ba ku sani ba. To musulman bacci suke koyaya? Muslim, Muslim.
Maka
Ina yaban Allah, ina godiya gare shi, ina salati ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina yi wa mahaifa na uwa da uba da dangin uwa da dangin uba, wato tarbiyyar da suka mana ta gaskiya, ta riƙon amana, ta musulunci, Allah ya saka musu da alheri.
Amin malam.
Ina yi wa malumanmu na addini addu'o'in alheri. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kan sauran al'ummar musulmi, ‘yan uwana abokan wa'azi duka wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu. Jama'a, kar ku ga fara'ata ba ta kai ta makon da ya wuce ba, an mu rashi.
Allahu akbar. Kare.
Allah ya karɓo ran Malam Hamza Kallari.
Allahu akbar.
Allah ji ran Malam Hamza. Allah zai kawo wata kuma ya kawo na biya, kuma duk wanda na ba akwai sunansa. Kuma Allah ya yarda mu ba musulmi dan uwanmu, mu ba ahli sunna dan uwanmu, mu ba dan dariƙa, mu ba dan mashi'a, mu ba hakan na ba su. Wallahi da aka aika sai da na ba kan buhu 1000. Ni ba na gaba da wani mutum, ni na faɗa da laifi. Ka zo kana zagi na, kai baka fahimce ni ba. Ni musulunci nake karanta. Musulunci kuma Allah ya ce mai adalci, ba a yarda mu cuci musulmi ba, ba a yarda mu cuci kirista ba, ba a yarda mu cuci namiji ba, ba a yarda mu cuci mace ba a Islam. Saboda haka kiristoci, ku shigo cikin musulunci. Wallahi shi ne addinin Allah, shi ne addinin gaskiya. In kun yi wasa, mutanen Ingila za su riga ku. Su da suka kawo muku suna ta tuba. Ku me kuke jira? Ku taho mu tafi tare ala siratillahi mustaqim. To na ce kiristoci ku musulunta, ku taho. Kana zamani balle dan dariƙa wanda yake shi rikita ma basira aka yi. Wallahi sai da Allah ya nuna mun kafin Malam Abubakar Bafulatani ya koma ga Allah, da corona ta zo, ya ga ƙungiya kaza da kaza sun kukule masallaci. Yana ga Malam Abubakar Bafulatani, shehun ɗariƙa a nan. An yi haka? Ya samu Profesa Abdulrahman, ya ce, "Abdulrahman, ka zo mu tafi masallacin yan taya." Allah ya ce, a can zamu. Ya ce ni can zan. Ya ce, ka gani tun na yaro, wallahi da na balaga kullum na yin juma'a ka za ba ba masallaci, zo mu tafi masallacin Izala. Aka ce sa a nan sa ta zane ne. Ya ce ni can zani, kuma ya zo, kuma an ɗauka. Ko ba yi ba? Ko ba yi haka ba? To ina faɗa ke nan da ɗan ɗariƙa? Ni ina faɗa da ɗariƙa ne. Me yasa zan yi faɗa da ɗariƙa? Sun ce a cikin su shehun su Allah ne. Waccan muguwar maganar ai ƙarya ce. Ya za mu bar yan wani su dinga kiran junansu Allah, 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 suna kaɗa ganga, suna rawa a layi, wai suna maulidi, shehu wani, wai jisu, wai kai ma Allah ne, shehu wani ta ce kai ma Allah ne. Yan ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya, ku taho, ku rabu da bidi'a, ku rabu da shirka, ku zo mu bi Allah a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani mayaudari dan Allah ya tuba, Billahi allazi la ilaha illa huwa, Sheikh Isma'il Idris ne ya kafa Izala. Wallahi masu cewa ɗan Izala nan ne munafukan nan, wallahi wani lokacin bai balaga ba ma. Wallahi cikin su akwai wanda Malam Ahmad ya sa masa hannu a certificate ɗinsa yana ɗan yaro. Sai su ce mana wasu suka kafa Izala. A ai suna da MC. MC yaudara tana kai mutum wuta, ka tuba. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah ya saka wa mai alfarma Sarkin Musulmi da alheri. Allah ya saka wa mai martaba Sarkin Zazzau da alheri. Mun yaba da jagorancin da ya yi a wannan zama. Jama'ar da aka haɗo mu kusa da nesa, Allah ya taimake mu, kar mu kusa rai. Mu zo mu haɗa kai akan gaskiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da Afirka lafiya. Allah ka zauna da Asiya lafiya. Allah dukkan ƙarat na duniya, Australia, Turai ta yamma ta gabar waye, Allah ka zauna da majalisar da ake kira ta duniya, me 'yan majalisun da sun kusa 200 ko sun kai guda 150 da 45, duka sun goyi bayan a ba Gaza. Kuma Allah ya zaunar da Gaza lafiya. Isra'ila da kika ce kin sa hannu a baki gawayenki na riƙaƙƙen Yahudu wani da wani, aka yadda aka yi sulhun, to mun goyi bayan sulhu. Kuma ƙaryar da Trump ya sake yi, da sun ce Najeriya za ta wargaje a 2015, Allah ya ƙaryata su. Yanzu kuma sai suka ce wai ana kashe Kiristoci. To ƙarya dai bure take ba ta yaya. Wallahi a Najeriya akwai Kiristocin kirkin da suka ce ƙarya kuke Amerika. Suka ce in kuka ce ana kashe Kiristoci, ai Sokoto garin Musulmi ana kashe su. In Katsina gurin Musulmi ne, ana kashe su. Kebbi garin Musulmi ne, ana kashe su. Jos garin Musulmi ne, ana kashe su. Ko ba yi ba? Ko kana so kai mun musu jannu ne? Ka zo mana da ƙuri'a biyu mu gani. Ba mu kada su so biyu ba. Muka zaɓi Lalong da na wawa kai na ne sallah aka ce sai shi ya ce shi ya goyi bayan Buhari, na ce ku danna ma ƙuri'a. Kuka ɗaga su. وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Sanata wala da inda ka zo lafiya, Allah mai da kai lafiya. Kai ma ka san inda ne ta bi ta masallacin da ka girka, muna sallah muna maka addu'a. Allah yawaita irin, Allah hana mu yaudara, Allah sanya mu duk mu zamanto ƴan aljanna firdaus da rahama.